Me wannan? Ina cikin alhinin bakin cikin rabuwa da gudan jini na 'yata. Ku nan ku zo ku sa kiɗa kuna cashewa?
Haram.
Kai yana ganin ka kamar kai mai hankali ne, ashe kai ma sometimes you are lunatic, baka san me kake yi ba.
Mun kunna wannan kiɗan ne don mu ɗan rage tension ɗin da yake damun mu na mutuwar 'yarka.
Ka tanzara ni. Akwai dalilin da ya sa ban mare ka ba. Ni kaɗai na san dalilin. Amma next time in ka kare min irin wannan banzan magana, there is no reason zan kau da dalilin in ci mutuncin ka wallahi. Kai ina ganin ki kamar mai hankali, ashe ke ma sometimes tunanin ki fita yake daga kwakwalwarki. Ku zo ku zauna nan kuna cashewa, ku da za ku taya ni bakin cikin rasuwar yata.
Allah ya huci zuciyarka.
Ka kare mun wannan shirman da kuka yi mun, wallahi daga yanzu duk wanda ya kare mun wannan shirman sai na ci mutuncinsa. To ba kwa taya ni bakin cikin rabuwa da yata. Kuna nan kuna damsewa. Well, next time.
Ni ba na kuskure, kuma ba na ƙara kuskure, ba kuma na son kuskure. Amma ina so mu yi magana daga ni sai kai.
Haram. Haram.
Wace irin magana ce da ba za mu yi yanzu ba?
Ai maganar daga ni sai kai ne, oga.
Kai, wai me yasa kake mun haka ne? A koda yaushe muna tare sai ka ce wai kana buƙatan keɓancewa da oga. Wannan ai ba daidai ba ne ai. Wannan munafurci ne wallahi.
Haram.
Ya isa. Tunda ya ce yana da magana da ni mai mahimmanci, ku jira da zan fito.
Ba ni ne na baka amsa ba, oga ne baka amsar, za mu yi magana da shi. Kana ji ko oga? Zauna zai bi. Bismillah, yawwa. Oga, mun tsefe kai, mun yi kitso, mun manta da kwarkwata a ciki.
Ban gane ba, gaya mun, what do you mean?
Alhamdulillah. A cikinmu, a tawagarmu, akwai waɗanda suke tare da mu kuma suke tare da hukuma.
Zargi kuke ko kana da tabbacin hakan?
A'a, ina zargin kuma ina da tabbacin hakan.
To wa kake zargi?
Mikiya.
Wa kake da tabbacin hakan?
Mikiya.
To me hujjarka?
Yawwa. Mikiya tana da labarin abin da zai faru da mu kafin mu fita aiki. Kuma tana da labarin abin da zai kasance da mu a gabanmu da bayanmu. Kuma kada ka manta, ta ba wa hukuma labarin cewa a kama ka. Ko ma ba a kama ka ba, ko babu rai a kawo ka, a harbe ka kenan.
Zan tafi ka dalla mun shuru Allah.
Haram.
Kai ina ganin ka kamar mai tunani. Kwakwalwa kwata-kwata ba ta ja. Me sunanta?
Mikiya.
Mai Hausa suke take da mikiya? Mikiya mai hangen nesa. Ka gane abin da nake nufi? To idan ta hango musifar da za ta taho da mu sai ta gaya mana. Tana cikin hukuma, tana cikin mu. Mu muke aiki da ita dan hukuma, ba hukuma bace take aiki da ita da mu. Ka san da wannan. Kai bari in gaya ma, ba a banza nake sa ai ma din ba. Na san duk wanda yake kusa da ni, na san abin da zai iya da abin da ba zai iya ba. Za ka sa ka gaya mun wani zancen banza, zancen wofi. Ka ɗauka ma wani labari ne na wani yadda wani abu za ka lalata farata. Ka zo kawai ka ɓata mun lokaci.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Kawai muna tare gwanin sha'awa kawai.
Tuna da ilahu ɗan uwa, shi zai yi ma gudunmawa in ka ji.
Ka gani ko? Ka ga irin abin da nake faɗa ma ko? Irin munafurcin naka yanzu gashi nan an je an zabga ma mari.
Wani kan me kai masa ne ya tafka maka wannan marin tun daga can? Wallahi sai da muka ji ƙara har nan.
Kin ga corona? Ki ja bakin ki shiru.
Gaskiya na gaya wa sa'ima a cikinmu akwai hukuma. Ni kuma abin da na gano abu ne zahiri na gaskiya. A cikinmu, a cikin wannan togar tamu akwai masu ɗaukan sirrinmu, akwai ma'aikatan gwamnati.
Haka yayi kyau, gobe ma ka ƙara. Ba kai mai keɓewa gefe ba, ci gaba.
Ni abin da ma nake so in faɗa maka. Gulma bata dace da kai ba ta ma kyau da ma ka aje ta ka gefe.
Wallahi kuma corona dai zaugan mari sai da na gauta. Billahi lazi sai. Falau haka na gautan nan malaka nan.
Shikenan abokina, zo ka zauna.
An ki a zauna din. Kuma ku biyo ni can din ku yi min dariya.
Goje. A ina za mu haɗu da su sai jan mu kake muna fitowa sirgugin daji.
Mun kusa da mun je muna karya ka suna nan mu za su jira ma na sani.
Goje.
Haram.
Mai dabba.
Haram. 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 Haram.
Nan ce matsayarmu. Call them. A nan za a haɗu.
Shit.
A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Alaba.
Gida.
Je kayan ka huta.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta. Haram, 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 haram.
Ah, shegen sama ya dawo ƙasa. Mu na gaya ma ni ubanka ne wallahi akan harkan nan. Ni na gaya ma ni na yaye ka baka saka betrayin ɗina ba.
Haram.
Mara kunya ga ta nan a hannun yaron da kake ji da shi.
Ita kake nema?
Haram.
Ka ganta nan. Ai na gaya ma. Tun daga ranar da ka kashe wacce nake so, to tun daga ranar na ɗau aniyar kai ma sai na tura ka inda ka tura ta. To yau gani ga sirki na.
Dabba. Au, za ka sha ne?
Goje Isa.
Na ja ɗan aikin ka Goje.
Kai mana aiki mai kyau Goje.
Na ji a raina wata rana za ka ci amana ta.
Haram.
Wanda ya rene ka shi za ka ci amana wata rana.
Duk wani gata nema a rayuwa, amma yau zan aike ka gurin wacce ka ji ka fara san, wacce ta sanadiyar ta kaci amana ta.
Kai! Saurara.
Na yi tunanin haka, shi yasa na tanaji wannan lokacin.
Kai! Duk wani tanadinka da wani leƙe-leƙen sama da kake ba kowa, yara na ne anan, saboda na san shege ne kai, you are very smart. Ban fito ba ni ma sai da na shirya. Duka na sa an kashe su, yara na ne a sama.
Mara kunya.
Cool down, cool down. Ka gani? Wallahi ina sakin sa kaca kaca zai da kai. Billahi lazi. Aje wannan abu kasa.
Ka aje
Ko ba za ka aje ba ne? Zuwa ɗaya kenan.
Na zaci rashin kunyar ka ta wuce haka, da haka kake ban umarni in yadda makami. Mu zuba.
Ojo, kar kai tunanin za ka mutu cikin sauƙi Ojo. Wallahi sai na kashe ka, na ƙara kashe ka, na ƙara kashe ka, na ƙara kashe ka, na ƙara kashe ka, sai na kashe ka har ya kai so 7. Sai na ɗanɗana ma yanda rai yake da zafi a zuciyar ɗan adam. Mara kunya, ni da kai babanka ne wallahi. Baban za ake kira na sa'a ma ba mara kunya. Kuma yanzu ba wai tashi ɗaya zan kashe ka ba, sai na sa yara na takaicin da ke cikin zuciyarsu sun yi laga-laga da kai, sun yi fata-fata da kai, sun wulaƙanta ka, sun kai ka bakin ruwa. Sannan in sa ‘yar tawuna, in sa uzina, in ɗauke ka kifaye su cinye ka. Banza mara mutunci, yau ga ni ga ka, ka isa kai wani abu da aka yi.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in ka yo ƙeta, haram ne in ka zalunta.
Guys! Sai kun yi min raga-raga da shi, kun tabbatar baya motsi, ku ɗaga mun shi ɗora mai darman nan a goshi. Kai Abdulsalam, ba wannan bane enemy ɗin da kake jin haushi?
Wannan gayan na ji ina
Ko ka aje wukan nan, ko ka hauka da tafiya ɗaya.
Ka aje wukar aka ce.
Mara kunyan ƙarya. Da musa takarda ka zo hannu. Yara, yau ga naman da kuka daɗe kuna nema.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Tubansa!
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa.
Ƙaramas!
Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji ƙishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram,
Ɗauko mishi! Kai mara kunya, waye a gaban ka? Ƙarfinka. Wannan.
Haram.
Waye ba shuka? Kar ka taɓa shi.
Yacce ka ce ba kashe. Kana motsa shi na kashe shi.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Kai ma nan yanki na ne.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna ilahu ɗan uwa.
Sai kuma Isa Goje.
Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji ƙishi ka sha ruwa.
Lalle kar ka sake mu haɗu da kai.
Wata nau'in azaba da ka taɓa jin labari an wa wani, sai ne maka fiye da ita. Za mu haɗu da ku, ga ƙaddarar ku nan.
Haram yake ta. A rayuwa akwai tsanani a rayuwa, in ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu.
Me yake faruwa ne, mai dabba?
Kwalba, kamar yacce na yi tsammani haka abin ya kasance. Goje Isa ya ci amanata, ya haɗe kai da su sa'aima.
Tun daga wannan ranar ban ga alamar nadama a idanuwansa ba. Dama ina tunanin wannan ranar ita nake jira. Mutum ne aka ce masa gobe saura awa ɗaya, bai isa ijawo ta ba. Na san za a yaka, mai dabba.
Ban taɓa son mutum kamar yacce na so Goje Isa ba. So lokuta da dama na sha rescue ɗin rayuwata akan in taimake shi. A Legas, a rami sai da na yi sama da awa 18 saboda in ceci rayuwarsa. Amma da abin da zai saka mun saboda mace.
Mai dabba, magana ba ta nan bace. Mu shiga sansani na ka kyafe tukun.
Sai na tabbatar da cewa baya numfashi.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo keta, haram ne in ka zalunta.
Ojo. Sunan ka sori Ojo. Ka kusan mutuwa. In ba gani ne ka mutu ba, wallahi ka daina wannan abun. Nan ka nuna mun kai jan wuya ne. To ni ne maganin ka. Amma mutuwa ka ce ta kusa yasa kake mun wannan iskancin.
A rayuwa akwai tsanani a rayuwa, in ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu.
Ni abin da ya bani mamaki shine ma ta yaya aka yi har 'yan sanda suka san cewa mun fita. Ni wannan abin ya bani mamaki matuƙa, dan na san cewa bai kamata a ce wani ma'aikaci ya same mu a gurin nan ba.
Ina da magana. Kun tuna ranar da na fito daga gurin oga ya mare ni, ka zauna ku neman dariya a nan?
Tabbas.
Kun tuna wannan ranar?
An yi haka.
Haka ne, Corona?
Haka ne.
Wannan fitar da muka yi, akwai wanda yake da labarin zami wannan fitar banda ita wannan mikiyar? To saboda haka babu wanda ya kai labarin wannan fitar sai mikiya. Ita kadai ce za ta iya, kuma sai da na gaya oga cewa muna buƙaci.
Gaskiya ne. To yanzu ba ma dai wannan ba. Abin da ya kamata a nan shine wanda za mu meye mafita. Mafita za mu nema.
Mafita?
Haram, haram, haram.
Amma fa kada ka manta, gwamnati ba wasa ba ce.
Ni ma abin da ya faɗa ya ban mamaki. Ɗan sanda? Ni duk abin da aka ce akwai ɗan sanda a ciki, gaskiya na san akwai wani abu, za a yi bincike kuma dole a tabbatar da gaskiya. Corona. Mu tafi.
In kuka je can ku yi min dariya, ni ina nan.
Ai yau ba ma wata magana shin shisha na muna cikin tashin hankali.
A ku je can ku yi min dariya, ni ina nan.
Kana da gaskiya ne.
Haram yake in